Aya ta gaba Allah ya ce wala tankihul mushrikati.
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Allah madaukake ya saukar da wannan aya ta 221 ta suratul Baqara. Wala tunkihul mushrikati hatta yu'minna. Kada ku auri matan kafirai sai fa sun yi imani. Wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum. Baiwa mai imani ta fi auren mace kafira ko da ita wannan matar kafira ta ba ku sha'awa. Ko da kun ji sha'awar wannan mace kafira, auren baiwa mumina shi ya fi muku a wajen Allah. Wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, kuma kada ku auri mazan arna, wato ku mata musulmai kada ku auri maza arna hatta yu'minu, sai fa sun yi imani, sai sun musulunta. Wala abdun mu'minun khairun min mushrikin, bawa mumini ya fi mutum wanda yake kafiri ne a wajen Allah. Walau a ajabakum, koda wannan kafirin ya ba ku sha'awa. Ula'ika yad'una ila nari, su waɗannan mata kafirai da maza kafirai kiran ku suke zuwa ga wuta. Wallahu yad'u ila aljannati, shi ko Allah kiran ku yake zuwa ga aljanna wal maghfira, da kuma samun gafararsa bi iznihi, wa yubayyinu ayatihi lin-nasi, kuma Allah yana bayanin ayoyinsa ga mutane la'allahum yatafakkaruna, da fatan su yi tunani. Abubuwa muhimmai waɗanda ayoyin da take karantar da mu. Na farko, Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta aure a tsakanin musulmai da kafirai. Haramun ne musulmi ya auri kafira ko mace musulma ta auri kafiri. Sayyidina Umar, Allah shi kara masa yarda, a lokacin da ya musulunta yana tare da wasu mata biyu kafirai, ya sake su. Hadisin yana Sahihul Bukhari, hadisin 2734. Muddin mace kafira ce to haramun ne ta zauna da musulmi, don Allah Maɗaukaki ya haramta auratayya a tsakani. Sai dai kuma game da matan Kiristoci da na Yahudawa an samu saɓanin fahimta a tsakanin sahabbai da kuma malaman farko. Shin Kiristoci da Yahudawa su ma suna cikin waɗannan kafiran da Allah ya haramta aurensu ko kuwa ban da su? Wasu sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna ganin babu bambanci a tsakanin mace Kirista da Bayahudiya da kuma mace arniya wacce ma ba ta addinin Kiristaniti ko Yahudanci. Wanda yake da irin wannan fahimta daga sahabban Annabi Muhammad akwai kamar Abdullah bin Umar. Hadisinsa yana Sahihul Bukhari, hadisi na 5285. Ya ba da labarinsa yana cewa kana idza su'ila an nikahi ar-rajuli an-nasraniyyata aw al-yahudiyyata qala harrama Allahu al-mushrikati 'ala al-mu'minin. Nafi'u ya ce idan aka tambayi Abdullahi dan Umar, sahabin manzon Allah, in aka yi masa tambaya ina hukuncin auren Kirista, musulmi ya auri mace Kirista ko musulmi ya auri mace Bayahudiya, sai Abdullahi bin Umar ya ce to harrama Allahu al-mushrikati 'ala al-mu'minina. A cikin ayar Qur'ani Allah ya haramta auren mata arna mushrikai masu shirka da Allah, Allah ya haramta a aure su a cikin Qur'ani. Sai Abdullahi bin Umar ya ce wala a'rifu shay'an min al-ishraki a'zama min an taqula al-mar'atu rabbuha Isa. Ban san wani abu na shirka wanda ya fi girma a wajen Allah ba fiye da a ce mace ta ce ubangijinta shine Annabi Isa, wa huwa abdu min ibadillah. Annabi Isa ko bawa ne daga cikin bayin Allah. Ita kuwa ta ce Annabi Isa nan shine ubangijinta. Akwai shirkan da ya wuce wannan, inji Abdullahi dan Umar. Don haka Abdullahi dan Umar yake cewa shi a ganinsa, a fahimtarsa, da mata Matan arna marasa addini ko matsafa da kuma matan Kiristoci da na Yahudawa, dukkansu tafiyansu ɗaya. Wannan aya ta haramta aurensu saboda su ma mushrikai ne, domin shirka ce mutum ya ce Isa Ubangiji ne, wato maimakon annabin Allah. Sai dai a sharhan wannan hadisin, Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce wa zahabal jumhur, amma mafi yawan sahabban Annabi Muhammad da malaman farko, mafi yawan su fahimtar su ta tafi ila anna umuma ayatul Baqara, ta tafi akan fahimtar su ta tafi akan cewa baki ɗaya ayar da take suratul Baqara ɗin nan, akwai aya ta suratul Ma'ida wacce ta yi mata kwaskwarima. Don haka banda matan Kiristoci da na Yahudawa, mafi yawan sahabban manzon Allah suna da wannan fahimta saɓanin na Abdullah bin Umar. In ka duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi a mujallar na 3 shafi na 68, ya ɗauko maganar wani malami an-Nahhas da yake cewa قد قال بتحليل نكاح نساء أهل الكتاب من الصحابة والتابعين جماعة. Daga cikin sahabban Annabi Muhammad akwai da dama waɗanda suka ce halal ne a auri mace Kirista ko Bayahudiya. Sahabban manzon Allah akwai su da dama waɗanda suka ce halal ne a auri mace Kirista ko Bayahudiya tana addininta. Yace minhum, daga cikinsu akwai Usman bin Affan wanda yana cikin Khulafa'ur Rashidin. Sayyiduna Usman yana cikin sahabban da suke cewa halal ne a auri mace Kirista ko Bayahudiya, da Talha bin Ubaidillah, da Abdullahi bin Abbas, da Jabir bin Abdullah, da Huzaifatu bin Yaman. Waɗannan duk sahabban manzon Allah ne, kuma dukkansu fahimtar su ita ce daidai ne musulmi ya auri mace tana addinin Kiristaniti ko kuma addinin Yahudanci. Daga cikin tabi'ai kuma akwai Sa'id bin al-Musayyab, akwai Sa'id bin Jubair, akwai Al-Hasan al-Basri, da Mujahid bin Jabr, da Tawus, da Ikrima, da al-Imam Sha'bi, da kuma al-Imam al-Bahar. Waɗannan dukkan su tabi'ai ne waɗanda suka yi karatu a gaban sahabban manzon Allah. Don haka an samu sahabbai da dama da kuma tabi'ai da dama waɗanda suke cewa auren mace Kirista ko mace Bayahudiya halal ne, baya cikin wato auren da Allah Maɗaukaki ya haramta a cikin wannan aya. Wala tunkihul mushrikati hatta yu'minna, kada ku auri mata kafirai har sai sun yi imani. Wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum, wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum, ulaika yad'u da addini, wato addinin ta ya zamanto tsafi, ba ta addinin Yahudanci ko Kiristaniti. Amma idan wannan mata tana addinin Kiristaniti ko tana addinin Yahudanci, waɗannan sahabban na Annabi Muhammad da waɗannan tabi'ai ɗin baki ɗaya sun tafi akan fahimtar cewa halal ne a aure su. Ga hadisin Abdullahi bin Abbas, yana cikin Sunan Baihaqi a mujallar na 7 shafin 171. Abdullahi bin Abbas ya karanta ita wannan aya ta suratul Baqara, Allah ya haramta auren matan arna hatta yu'minu, sai sun yi imani, matan kafirai. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce istasna Allahu min zalika nisa'a ahlul kitab, Allah ya keɓe matan Ahlul kitabi banda su, su kam halal ne a aura. Domin aya da ta sauko a suratul Ma'ida aya ta 5, Allah ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat.
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم، والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان.
ومن يكفر
ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
Abdullah bin Abbas ya ce wannan aya ta suratul Ma'ida, aya ta 5, ta yi kwaskwarima ma ita waccan aya ta suratul Baqara wacce muka karanta, aya ta 221. Waccan aya ta suratul Baqara Allah ya ce wala tunkihul mushrikati hatta yu'minna, kada wala tunkihul mushrikati hatta yu'minu, wala amatun mu'minatin khairun min mushrikatin walau a'jabatkum, wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu. Allah ya haramta auren mata kafirai. Abdullahi bin Abbas ya ce to ita wannan aya ta suratul Ma'ida ta gyara waccan hukunci, domin a cikin wannan aya Allah ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibati, a yau uhilla lakum at-tayyibatu, an halatta muku kyawawan abinci, wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lakum. Don haka yankan Ahlul kitabi halal ne ku ci, yankan ku halal ne su ci. Ka duba Sahihu Fiqh Sunna, mujallal nabi, shafin 360. Wannan ita ce fahimta mafi inganci, abin da Allah maɗaukaki ya faɗa zahiri. Wal muhsanatu minal mu'minati, masu yanci masu tsare mutuncin su daga matan musulmai daidai ne ku aure su. Wal muhsanatu minal ladina utul kitaba, masu tsare mutuncin su daga matan Ahlul kitabi waɗanda aka ba su littafi min qablikum, kafin ku, kafin zuwan ku, su ma halal ne ku aure su. Idza ataytumuhunna ujurahunna, in dai kuka ba su sadakin su, muhsinina, kuna masu auren su da sadaki, gaira musafihina, ba masu riƙon su a matsayin zina ba, zina na bayyane, wala muttakhidhi akhdan, ko kuwa masu riƙon kawance, shine friendship wanda musulunci ya haramta, zinan ɓoye kenan. Ba wai kun riƙe su zina na bayyane ba ko zina na ɓoye ba, kun ba su sadakin su, wannan halal ne ku aure su, inji Allah maɗaukaki. Wa man yakfur bil imani, wato wanda ya kafirce da imani da Allah, faqad habita amaluhu, hakika wannan mutum aikin sa ya ɓaci, wa huwa fil akhirati min al khasirin, kuma wannan mutum a lahira yana cikin waɗanda suka yi hasara. Abdullah bin Abbas ya ce ita wannan aya ta suratul Ma'ida ta halalta auren mace wacce take cikin Ahlul kitabi. Saboda haka waccan aya ta suratul Baqara ta haramta auren duka wata mace ce wacce take kafira, muddin addinin ta ba addinin Yahudanci ne ko Nasaraniya ba. Amma idan mace addinin ta Kiristaniti ne ko Yahudanci, babu laifi don an aure ta. Wannan aya ita ta halatta wannan. Don haka Abdullahi bin Abbas yana cikin sahabbai waɗanda suke ganin halalcin auren matan ahlul kitab. Bare kuma hadisi ya inganta cewa daga cikin sahabban manzon Allah akwai waɗanda ma suka auri ahlul kitabin. Kaga kenan sun ɗabbaka aikin su da ita wannan aya, baya ga sun yarda da cewa halal ne a auri matan ahlul kitab, har ma kuma sun auri matan. Daga cikin su akwai Huzaifatu bin Yaman. Ka duba Sunan al-Baihaqi a mujallal na 7, shafin 172. Huzaifatu ya auri mace daga cikin ahlul kitab. Da ya auri mace daga cikin ahlul kitab, fa kataba ilaihi Umar, sai Sayyidina Umar ya rubuta wasiƙa ya aika masa. A zamanin Umar yana halifa kenan, ya rubuta wasiƙa ya aika masa: khalli sabilaha, ka fita hanyar wannan mata fa, inji Sayyidina Umar, sai ka sake ta. Fa kataba ilaihi, sai shi Huzaifa ya rubuta wasiƙa ya aiko masa Sayyidina Umar, yake ce masa: atazumu annaha haramun fa ukhalliya sabilaha? Shin kana riya cewa, kaje ce kana riyawa, saboda ai zahiri na Qur'ani ya ce halal ne mu aure su. To yanzu kai kana riyawa, kana da fahimtar auren mace Ahlul kitabi haram ne, in fita hanyar ta? Ya rubuta masa wannan tambaya tukuna kafin yayi wata magana da shi. Faqala, sai fakataba ilaihi Umar, sai Umar ya rubuta amsa ya ce masa: la azumu annaha haramun, ba wai ina riya cewa auren Ahlul kitabi haram ba ne, ba haka nake nufi ba, ba wai cewa nake haram ba ne, walakin ni akhafu an ta'ataw mumisati minhunna, abin da nake ji muku tsoro shine kada ku koma kuna auren mazinata daga cikin su, domin da Allah ya ce daidai ne a auri matan ahlul kitab, ya ce waɗanda suka tsare mutuncinsu, waɗanda suka tsare mutuncinsu, ba waɗanda suke da shaidan zina ba. Ware mace wacce ta samu wannan shaida daga Ahlul kitabi aiki ne mai wahala. Mace wacce ta tsare mutuncinta ba ta yin zinan, Allah yake babu laifi ku aure ta. Shi yasa sai na Umar ya ce ka sake ta, saboda ina tsoron karfa mazinaciya ka aura wacce bata damu da zina ba. Sannan hadisi ya inganta, in ka duba tafsirin Ibn Kasir ya tabbatar da ingancin wannan hadisi cewa shi kansa Sayyidina Umar ya ce al-muslimu yatazawwaju an-nasraniyata Wala yatazawwaju an-nasraniyyu al-muslimata. Halal ne musulmi ya auri kirista mace, amma haram ne kirista ya auri mace musulma. Wannan shine karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sayyidina Umar da kansa ya faɗi wannan magana. Ashe kaga Umar ma yana da fahimtar cewa auren Ahlul kitabi din ba haram ba ne. Shine Ibn Kathir ya ɗauko maganar Ibn Jarir at-Tabari inda ya faɗa a cikin tafsirinsa. Ibn Jarir yake cewa al-ijma'u ala ibahati tazwijil kitabiyat, malaman sunna fahimtar su ta zo daidai akan cewa halal ne a auri mata ahlul kitab. Me yasa Umar ya kyamaci auren? Sai ya ce wa inna ma kariha Umar zalika li Allah yazhada nasu fil muslimati, saboda kada mutane su koma nisantar ƴaƴan mata musulmai su koma suna auren ƴaƴan mata kiristoci. Wannan shi yasa sai na Umar ya kyamatar wa musulmai wannan auren, domin idan aka ƙyale ba a tsawatar wa musulmai ba, ba a nuna musu illolin da yake tattare da wannan aure ba, za su koma sha'awar matan kafirai a bar ƴaƴan musulmai babu ma'aura. Wannan kuwa shine fahimta mafi inganci, domin shine fahimtar da mafi yawan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tafi a kai. Amma game da cewa mutum ko zai auri bayinsu, wannan kuma Allah ya haramta, inda Allah yake cewa wa man lam yastati minkum qawlan
ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم.
Wato Allah maɗaukaki ya halatta auren mata ahlul kitab, wala tankihul mushrikati hatta yu'minna. Wannan an halatta auren matan ahlul kitab banda matan kafirai. Wala tankihul mushrikati hatta yu'minna wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu wala abdu mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. Allah Maɗaukaki ya haramta auren mata, matan kafirai waɗanda ba Ahlul kitabi ba. Duk da haka Allah Maɗaukaki ya halatta musulmi ya auri baiwa, amma baiwan nan ba Ahlul kitabi ba. Wato ita Ahlul kitabi ko da shike an halatta aurenta, banda bayi a cikinsu. A ita wannan aya Allah madaukake ce wa man lam yastati minkum qawlan an yankiha al muhsanati al mu'minati, daga cikin ku ko musulmai wanda bai samu hali ba, man lam yastati minkum qawlan wato dinan, wanda bai samu wadata ba, ba shi da halin sadaki yanda zai iya auren mace musulma, an yanki hal muhsanatil mu'minati, ba zai samu damar auren mata masu yanci musulmai ba. To Allah ya ba ku dama, fa mimma malakat aymanukum, kuna iya auren bayi. Idan baka da sadakin auren mace mai yanci, Allah ya baka dama ka auri mace baiwa. Amma ita wannan mace baiwa sai fa musulma. Anan Allah bai ba da damar ka auri mace baiwa kuma Ahlul kitabi ba. Shi yasa Allah ya ce min fatayatikumul mu'minat. In za ku auri bayin, to ku tabbata fa bayi ne daga cikin ƴaƴan matan ku, mata muminai masu imani, ba kafirai Ahlul kitabi ba. Wallahu a'lamu bi imanikum, Allah shine mafi sanin imanin ku. Ba'abukum min ba'd, ai sashin ku daga sashi ne. Fankihuhunna bi izni ahlihinna, sai ku aure su da izinin iyayen gijin su. Wato in za ka auri baiwa, to tilas sai da izinin mai mallakanta.
Wa atuhunna ujurahunna, kuma ku ba su sadakin su bil ma'ruf, bisa adalci, musanatin kuna masu riƙon su riƙo na aure, gaira musafihatin, ba masu riƙon su riƙo na zina ba, wala muttakhizati akhdan, kuma ba masu riƙon ƙawance ba. Waɗannan ayoyi duka suna haramta mana ƙawance tsakanin namiji da mace. Babu wani friendship a musulunci, ko dai ka auri mace ko ku rabu. Wa yana da ƙawa ko tana da aboki, don haka suna mu'amala amma kuma babu aure tsakaninsu, babu ƙawance a musulunci. Ka duba fatawar lajnati da'ima, mujallal na 17, shafi na 67. Allah yake gaira musafihatin wala mutakhizati akhdan. A ƙarshen aya yake cewa zalika liman khashiyal anata minkum. Wannan hukunci an yi shi ne ga wanda ke tsoron zina. In kana tsoron zina, baka da sadakin da zaka iya auren mace mai yanci, to Allah ya baka dama ka auri mace baiwa. Amma duk da haka, wa an tasbiru khairul lakum, da za ku yi haƙuri kada ku auri mata bayi shi yafi muku. Me yasa? Saboda in ka auri mace baiwa kuka haifi ɗa, ɗan nan fa bawa ne, kaga raguwa ne gare ka. Wallahu ghafurur rahim, Allah maɗaukaki mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai. A tafsirin Muhammad bin Salih Al-Usaimin a juz'i na 2 shafi na 79 yake cewa duk da shike fahimta mafi inganci ta malaman sunna ita ce halaccin aure tsakanin musulmi da Ahlul kitabi. Allah ya halatta aure tsakanin musulmi da kirista ko musulmi da bayahudiya, lakin ma'a kauni zalika mubahan fa innal aula Allah ya tazawwaja minhun, Allah ya tazawwaja minhunna, kada a aure su shi yafi cancanta. Allah ya halatta, amma abin da yafi cancanta shine kada musulmi ya aure su. Da aka ce an halatta ba a ce dole kai ba, an dai ce halal ne saboda larura takan kai gaban da sai an yi. Amma mafi dacewa gare ka kai ka nisanci matan ahlul kitab. Yace li annaha qad tu'thir ala auladihi, domin ko tana iya tasiri ga 'ya'yanka. Idan ka auri mace kirista kuka haifi 'ya'ya, waɗannan 'ya'ya sun fi zama da uwarsu, tana addininta na kiristanici, zai yi wuya waɗannan 'ya'yan naka ka raba su da wannan addini na kiristanici, zai yi wuya. In ma ka samu damar iya raba su to sa'a kawai kai, domin yara sun fi zama da uwarsu akan zama da uba. Yace za ta iya tasiri ga 'ya'yanka, in ka haifi ɗa sai zama kamar ka ba da gudunmawa ne ga kafirci, saboda wannan ɗa in ya tashi zai tashi ne kirista. A dalilin auren da kai ka auro uwarsa kirista, ɗanka ya tashi ya zama kirista. Idan akwai waɗanda suka taimaka wa kafirci, kaga kai ma kana cikin su. Sai ce wa rubbama tu'siru alaihi huwa aidan, ita kanta ma matan tana iya masa tasiri, wato shi kansa ma yana iya faɗawa haɗari. Domin idan ba a yi dace mutumin da ya auri kirista ɗin ko ba yahudiya yana da ƙarfin imani ba, ko yana da fahimtar addini sosai, ƙarshen ta rinjaye shi. Idza a'jaba laha li jamaliha aw zakaiha aw ilmiha aw khuluqiha wa salabat aqlahu, saboda iliminta ko kyanta ko wayonta ko halinta tana iya jan ra'ayinsa ta ɗauke hankalin shi har a waye gari wannan mutumin ya zama kafiri shi ma. Mutum nawa ne musulmi ya yi ridda a dalilin mace? Abu ne wanda muke ganin shi yana faruwa a kuda yaushe. Farubbama tajurruhu ila an yakfura, ya malami ya ce tana iya yiwuwa ya ta ja shi ma ya kai ga yin ridda. Ala kulli halin rashin auren su shi yafi zama alheri, domin babu abin da kake nema a cikin al'amura na aure wanda ba za ka same shi a tattare da mace musulma ba, wanda sai dai kawai a wajen matan arna za a samu, babu shi. Bai yiwuwa ka ce matan arna ne kaɗai suka fi kyau, bai yiwuwa ka ce matan arna sun fi asali, bai yiwuwa ka ce matan arna sun fi ilimi. Duk abin da kake nema na kyautan da Allah ke wa ɗan adam ya yi wa matan musulmai. Don haka babu wata hujja, babu dalilin da zai sa mutum ya sa kansa a cikin haɗari, ya ɗauki rayuwarsa ya jefa ta cikin haɗari, ya ɗauki rayuwar zuriyarsa ya jefa cikin haɗari. Sannan da dama za ka samu waɗanda suke auren ba su da ƙarfin aƙida. Don haka matan in sun musulunta ma daga baya, wasu ba su ɗorewa daga baya su yi ridda, saboda waɗanda suka aure su ba su kula da aƙidarsu ba. Bisa ga waɗannan dalilai malamin nan da kuma sauran malamai suke tsawatarwa musulmai akan nisantar auren matan ahlul kitab. Na'am, halal ne, amma kuma ba dukkan halal ne ya zamanto tilas ka aikata ba. Allah ya halatta shi akan larura, kamar yadda aka ce cin yankan su halal ne, ai ba a ce kuma dole ka bar yanka Ka bar cin yankan musulmi ka koma cin yankan kafiri ba. Wato larura ita ke sa ka har ka kai ga cin yankan kafiri, to haka nan laruran nan ita ke sawa ka kai ga auren mace kafira. Akwai hadisin Abu Huraira wanda yake Sahihul Bukhari, yana bayyana mana abu na biyu wanda ita wannan aya take karantar da mu. Allah yana nuna mana cewa imani ya fi komai. Wato wannan wata ka'ida ce wadda ta shafi aure, ba wai auren ahlul kitab kawai ba, inda Allah ya ce wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum. Mutum mumini ya fi kafiri ko da kafirin nan ya ba ku sha'awa. Ashe abin da ake la'akari da shi ta wajen aure shine imani. Wannan ayan tana karantar da mu haka, saboda wancan hadisi na al-Imam al-Bukhari da kuma al-Imam Muslim, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tunkahul mar'atu li arba'in, ana auren mace a dalilin abubuwa guda huɗu. Limaliha, ko a auri mace don dukiyanta, wa lihasabiha, ko don matsayinta, wa jamaliha, ko kyanta, wa lidiniha, ko don addininta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga abubuwan nan guda huɗu saboda la'akari da akasarin abin da ke sa mutum ya yi aure bai wuce waɗannan. Ko dai zai auri mace don tana da dukiya, ko zai auri mace saboda ƙabilarta ko mukaminta ko na babanta, ko zai auri mace don kyanta, ko kuma zai auri mace saboda ƙarfin addininta, saboda ta haddace Qur'ani, ko saboda tana kulawa da hijab, ko saboda tana tsare dokokin Allah. Saboda haka zai aure ta ba dan kyanta ba, ba dan addini, ba dan dukiyanta ba, ba dan matsayin iyayenta ba. Shine manzon Allah yake cewa fazfar bi zati dini taribat yadaka. Har in zaka ɗauri mace daga cikin matan nan guda huɗu, to ka riƙi mace mai addini. Wato kada ka auri mace saboda dukiyanta, kada ka auri mace saboda muƙaminta ko na mahaifinta, kada ka auri mace saboda kyanta, ka auri mace don addininta. Ya dace da maganar Allah da yake cewa wala abdun mu'minun, bawa mai imani, khairun min mushrikin walau a'jabakum. Ashe imani ake la'akari da shi. Haka nan ita ma wajen mace imani ake la'akari da shi, ta wajen namiji shi ma imani ake la'akari da shi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za ka auri mace ka nemi mai addini, haka nan kuma namijin shi ma in za a aure shi a nemi mai addini. Akwai hadisin al-Imam al-Bukhari, hadisi na 591, yana cikin Sunan Ibn Majah, hadisin Sahal bin Sa'ad. Sahal bin Sa'ad ya ce suna zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Marra rajulun ala rasulillah, sai ga wani mutum ya zo wucewa. Faqala, sai Annabi ya tambayi sahabbai ya ce ma taquluna fi hadha, shi wannan mutumin da ya wuce wace shaida za ku bayar a kansa? Qalu, sahabbai suka ce wannan mutumin da ya wuce hariyun in khataba an yunkaha, wannan mutum ya cancanta in ya nemi aure a bashi, mawadaci ne. Wa in shafa'a an shafa'a, in ya nemi ceto a bashi daman ceton. Wa in qala an yi sama'a, in ya faɗi magana za a saurara mishi saboda babban mutum ne, yana da kuɗi, yana da mukami. Qala Sahal bin Sa'ad ya ce fa sakata, sai manzon Allah ya shiru. Ana nan zaune, famarra rajulun min fuqara'il muslimin, sai ga wani mutum ya zo zai wuce daga cikin talakawan musulmai. Fa qala, sai manzon Allah ya ce ma taquluna fi hadha, shi wancan mutumin da ya wuce na shaida da kuka bayar a kansa, shi kuma wannan fa da ya zo wucewa wace shaida za ku bayar a kansa? Qalu, sai suka ce hariyun in khataba ay Allah yunkaha, shi wannan mutumin da ya zo wucewa ya cancanta in ya nemi aure ba za a bashi ba, wato ko da neman aure tafi ba za a bashi ba saboda talaucinsa. Wa in shafa'a Allah ya shafa'a, in ya nemi ceto ba a bashi dama. Wa in qala Allah yustama, sannan in ya faɗi magana ba za a saurare shi ba saboda bashi da kima a cikin jama'a. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce wancan mutumin da ya wuce na farko saboda dukiyansa, saboda matsayinsa, in ya faɗi magana za a ɗauka. Idan ya nemi taimako ne ceton wani za a bashi daman ya yi cetonsa. Wato kamar in wani ya shiga wani hali yana neman agaji, da zarar wani mutum ya sa baki za a saurara. In aure ne ya nema nan take za a bashi. Amma wannan da ya zo wucewa saboda talaucinsa, in ya nemi aure ba za a bashi ba, ko da ya sa baki a cikin wani al'amari ba za a saurare shi ba, ko magana ya ba a kula shi. Sai manzon Allah ya ce haza, wannan talakan da kuka gani kuka ce ba a bashi aure, khairun min mil'il ardi misla haza, da za a cika duniya da irin wancan mutumin da kuka ba da kyakkyawan shaida a kansa, ba su kai darajar mutum ɗaya wannan talakan da ya wuce ba.
A cika duniya, haza khairun min mil'il ardi, a cika duniya da irin wancan mutumin da ya wuce, saboda yana da dukiya, yana da muƙami, duk abin da ya faɗa za a saurara. To in aka cika duniya da irinsa, darajar su ba su kai mutum ɗaya daidai talakan nan da ya wuce ba a wajen Allah. Me yasa? Saboda imaninsa. Don haka yasa Allah yake wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum. Mutum mai imani shi yafi a wajen Allah. Imani ake la'akari da shi ta wajen aure. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana gargaɗi, matuƙar yar mu ta samu mai aurenta. A cikin hadisi na al-Imam Tirmidhi, hadisi na 865, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza khataba ilaykum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Da zaran wanda kuka amince da addininsa, kun amince da halinsa, ya zo neman auren ‘yarku, to ku bashi. Kun amince da addininsa da halinsa. Kun ji Annabi ya haɗa abubuwa guda biyu: kun yarda da addinin mutumin, sannan kun yarda da halayyar mutumin. Domin sau da yawa akwai waɗanda ake ba su aure saboda addinin su, ba a yi la'akari da halinsu ba, sai daga baya a riƙa cizon yatsa ana cewa da ba a ba ma malam wani aure ba da shi yafi. Me yasa? Saboda iliminsa kawai aka duba, ba a dubi halinsa ba. Shi yasa Annabi ya haɗa abubuwa guda biyun nan. Kada ka ɗauka bawa malami shine kaɗai ake nufi. A'a, abubuwa guda biyu, da addini da hali. Bayan an dubi addinin mutum, yana da karatu, sai kuma a dubi halinsa, domin ba kowaye yake dacewa da ilimi da kuma aiki da shi ba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa abubuwa guda biyun nan, ya ce idan mutumin da ya haɗa abu biyu, ya haɗa addini da kuma halin kirki, ya zo ya nemi ‘yarku, to ku bashi aure. Illa taf'alu, idan kuwa ba ku aikata haka ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid. A fitina za ta auku a cikin ƙasa da barna mai faɗi, domin muddin ‘yarku ta samu mutumin kirki ba ku bashi ba, to wa zai aure ta? Sai ga sai mutumin banza. To ta fitina ce za ta auku a ƙasa, domin babu cin nasara. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwaɗaitar mana da'iman ta sashin aure, mace ta duba addinin namiji, namiji ya duba addinin mace. Waɗannan su ne muhimmai. Ka yi la'akari da addini da kuma hali. A riwaya ta al-Imam Tirmidhi, hadisi ne 866, Annabi sai da ya maimaita wannan magana sau uku, ya ce wallahi idan kuka ki aurar da ƴaƴanku ga mutanen da kuka amince da addininsu da halinsu, wallahi fitina za ta auku a ƙasa da barna mai faɗi. Fitina za ta auku a ƙasa da barna mai faɗi. Manzon Allah ya maimaita sau uku, yana tabbatar da cewa babu shakka muddin mutane suka koma aurar da ‘'ya'yansu ba sa la'akari da addini da kuma tarbiyya, suna la'akari ne kawai da dukiya da matsayi ko kuma asali, to babu shakka fitina ce za ta auku a duniya. Allah shi kare mu. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam har ma yake cewa imanin mutum baya cika sai yayi aiki da wannan umarnin. Ka duba hadisin Mu'adh al-Juhani, yana cikin Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 2046. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man a'ata lillah, wanda zai bayar da abu ya zama yana bayarwa ne domin Allah, wa mana lillah, in zai hana abu yana hanawa ne domin Allah, wa ahabba lillah, in zai so yana so ne domin Allah, wa abgada lillah, in zai ki yana ki ne domin Allah. Sai Annabi yake wa ankaha lillah, in zai bayar aure ma yana ba da auren ne domin Allah. Sai Annabi ya ce to wanda ya hada abubuwan nan, faqad istakmala al-iman, ya hada imani baki ɗayansa kenan. Ka bayar don Allah, ka hana don Allah, ka so don Allah, ka ƙi don Allah. In za ka ba da aure, ka bayar da wannan aure domin Allah. Annabi ya ce to ka haɗa imani. Mu muke tsananta wa kanmu, Allah Maɗaukaki ya sassauta mana ta hanyoyi da dama a cikin Ƙur'ani. Da za mu bi sauƙin Allah, to da rayuwa ta zama cikin sauƙi, kamar da Allah Maɗaukaki ya faɗa mana a wurare da dama na Ƙur'ani, kamar misali Suratul Nisa: yuridu Allahu liyubayyana lakum wa yahdiyakum.
يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم.
Yuridu Allahu liyubayyana lakum, Allah yana nufin ya muku bayanin hukuncinsa, wa yahdiyakum sunan alladhina min qablikum, ya shirya da ku tafarkin waɗanda suka gabace ku, wa yatuba alaikum, Allah yana nufin ya yafe muku laifukanku, wallahu alimun hakim.
Kuma Allah masani ne mai hikima. Idan Allah ya tsara hukunci, in ka lura da hukuncin da zaka tar akwai hikima a ciki. Don haka ku riƙa ɗaukan umarnin Allah, za ku samu sauƙin rayuwa. Wallahu yuridu an yatuba alaikum.
والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما.
Wallahu yuridu an yatuba alaikum, Allah yana nufin ya yafe muku. Don haka ya sassauta al'amura gare ku. Wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati, kuma Allah yana nufin waɗanda suke bin sha'awa an tamilu mailan azima, duk ku karkato karkatowa baki ɗaya. Idan rayuwa ta zama tana da sauƙi baki ɗaya, kowa sai kamo hanyar shari'a. Amma da shike mun saka son zuciya a cikin auratayyanmu, sai ya zama kafin mutum ya yi aure sai an wahala. Don haka zinace-zinace suka yawaita cikin al'umma. Da an koma ga sunnar Annabi Muhammad, yadda manzon Allah ya karanta da yadda ya kamata a yi aure, wallahi da rayuwa ta zo cikin sauƙi. To amma mun kau da wannan, in ma saboda jahilci ko kuma saboda son zuciya, sai fitintunu suka yi ta aukuwa yadda manzon Allah ya dinga tsawatar mana. Wallahu yuridu an yukhaffifa ankum, shi ko Allah so yake ya sassauta al'amura gare ku. Wa khuliqal insanu da'ifa.
يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
Yuridu Allahu an yukaffifa ankum, Allah yana nufin ya sassauta al'amura gare ku. Allah baya son ya tsananta al'amari ga musulmai, shi yasa Allah ya halatta auren matan ahlul kitab. Wato kamar in larura ta kai ga an rasa mace musulma, to kamar aure ahlul kitab. Larura in ta wuce nan, an baka dama ma ka auri baiwa. Kaga Allah yana daɗa sassautawa, baya son ya tsananta hukunci ga musulmai. Ana sauƙaƙa wa mutane. Allah ya ce wa khuliqal insanu da'ifa, saboda shi halittar ɗan adam halitta ce mai rauni. To sai ana sassauta maka yadda dai ba za ka samu tsanani ba ta wajen aurenka. A in ka duba Shu'abul Iman, littafin al-Imam al-Baihaqi, ya kawo maganar Abdullah bin Abbas, yake cewa samani ayatin nazalat fi suratul Nisa, wasu ayoyi guda takwas da suka sauko a suratul Nisa, hunna khairul li hadhihi al-ummati mimma talat alayhi shamsu wa garabat. Wasu ayoyi guda takwas da suka sauko a suratul Nisa'i, kyauta Allah ya yi wa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam da su. Wannan kyautan da Allah ya ba mu mu al'ummar manzon Allah, wato ya fi a ce an ba ku duk abin da duniya ta bullo a rana ta bullo a kansa na duniyan nan ko ta faɗi a kansa. Wato duk abin da ke kan duniyan nan bai kai waɗannan ayoyi guda takwas albarka ba ga al'umma Annabi Muhammad. Saboda baka samun wannan sauƙi a wani addini in banda addinin manzon Allah. Ayoyi guda takwas a suratul Nisa Allah ya kyautansu ga al'ummar Annabi Muhammad. Sai ya ce na farko, Allah ya ce yuridu Allahu li yubayyana lakum, Allah yana nufin ya muku bayani, wa yahdiyakum sunan alladhina min qablikum, Allah yana nufin ya shiryar da ku tafarkin waɗanda suka gabace ku, wa yatuba alaikum, Allah yana nufin ya yafe muku, wallahu alimun Hakim. Ka duba yadda Allah ke rarrashin al'ummar manzon Allah. Yana so ya yafe muku, yana son ya shiryar da ku, yana so ya muku bayani. In bayi ƙaunar al'ummar Annabi ba zai faɗi haka ba. Sannan na biyu, wallahu yuridu an yatuba alaikum, Allah yana so ya yafe muku, ya sake maimaita wannan. Wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati an tamilu mailan azima, kuma Allah yana son waɗanda suke bin sha'awa daga cikin musulmai su karkato zuwa ga shari'a. Allah baya son a ce mutum ɗaya daga cikin mabiyan Annabi Muhammad ya tafi ta a lahira. Ku duba yadda Allah ke rarrashin al'ummar manzonsa. Sannan Allah ya ce wa yuridu Allah an yukhaffifa ankum, Allah yana so ya sassauta hukunci gare ku, ku al'ummar Annabi Muhammad. Ana son a sassauta hukunci a gare ku. Wa khuliqal insanu da'ifa. Yace na huɗu, Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Abdullah bin Abbas ya ce aya ta huɗu wacce Allah ya kyautanta ga al'ummar Annabi Muhammad ita ce ta suratul Nisa, aya ta 31, ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, in kun nisanci manyan abin da aka hana ku aikatawa na zunubi, nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare muku laifukanku, wa nudkhilkum mudkhalan karima, kuma za mu shigar da ku wani mashigi mai karimci, za mu ba ku gidan aljanna. Ashe Idan musulmi ya nisanci manyan zunubi, Allah zai gafarta masa kanana ko da bai nemi gafaran Allah ba. Wannan wata kyauta ce Allah ya yi ta ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanne ne babban zunubi? Abdullahi bin Abbas yake kullu zambin katamahu Allah binarin. Idan ka ji Allah ya ce wanda yayi kaza zai shiga wuta, to babban zunubi ne. Au gababin, ko kuma kaji an ce wanda yayi kaza Allah yana fushi da shi, to babban zunubi ne. Aw la'anatin, ko kaji an ce wanda yayi kaza Allah ya tsine masa, to wannan babban zunubi ne. Aw azabin, ko kaji an ce wanda yayi kaza Allah zai masa azaba, to wannan babban zunubi ne. To duka wani zunubin da Allah ya ce zai kona mutum a kansa, ko ya yi fushi da mai yinsa, ko ya tsine wa mai yinsa, ko akwai azaba ga mai yinsa, in kuka nisanci waɗannan zunubai, Allah zai gafarta muku ƙanana ko da ba ku tuba ba. Wannan kyauta ce ga al'ummar Annabi Muhammad su kaɗai. Yace aya ta 5 tana cikin suratul Nisa, ita ma aya ta 40. Allah madaukake ce inna Allah la yuzlimu mithqala dharratin.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Wannan ita ce aya ta 5 wacce Allah ya kyautanta ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah la yazlimu mithqala zarra, lalle Allah bai zalunci gwargwadon ƙwayan zarra. Allah baya cuta. Yana gaya mana mu mabiyan Annabi Muhammad, Allah ba zai cuce mu ba. Wa in taku hasanatan, idan kuwa lada ne ka aikata ka tashi da ita a kiyama, yudha'ifa, to kafin ka mutu dama Allah yana ta ninninka wannan ladan, yana ta ninninkawa. Kana tashi a kiyama zaka ga lada mai yawa. Wa yu'ti min ladunhu ajran azima, sai Allah ya baka lada mai girma. In banda al'ummar manzon Allah, babu wanda Allah ya taba gaya musu wannan magana. Sai ya ce kyauta na shida, ita ma tana suratul Nisa aya ta 110. Wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu.
ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
Wannan ita ce kyauta ta bakwai. Allah maɗaukaki ya ce wa al'ummar Annabi Muhammad, wa man ya'mal su'an, duk wanda ya aikata wani mummunan abu, aw yazlim nafsahu, ko ya cuci kansa, thumma yastaghfirullah, sannan ya nemi gafaran Allah. Komai girman zunubinka, in dai kana cikin mabiyan Annabi Muhammad, komai girman zaluncinka, in ka ce Allah ka gafarta min, yajidillaha gafurar rahima, zai samu Allah mai yawan gafara da jin kai. Allah zai gafarta masa. Mu kadai aka yi mana wannan magana. Ka duba Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 346, Sayyidina Abubakar da kansa ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na ji manzon Allah yana cewa, a yaqulu ma min abdin aznaba, babu wani bawa da zai aikata wani zunubi, babu wani musulmi da zai saba ma Allah, faqama, sai ya miƙe, fatawabba'a, yayi alwala, fa ahsana wudu'ahu, ya kyautata alwalansa. Kayi zunubi, kayi nadama, kana so Allah ya maka gafara, ka tashi kai alwala mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan ka gama alwala, thumma salla, kai sallah, wastaghfara min dhanbihi, sannan ka ce Allah ka gafarta min zunubin nan, illa kana haqqan ala Allah an yaghfir lahu. Annabi ya ce wallahi hakki ne akan Allah ya gafarta maka. Da annabi ya faɗi haka sai ce saboda Allah da kansa ya faɗa mana a suratul Nisa, wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfir Allah, wanda ya aikata wani mummunan abu ko ya cuci kansa, yayi nadama, abin ya dame shi, sai tafi yayi alwala, yayi sallah raka'a biyu, ya ce Allah ka gafarta min, yajidillaha gafurar rahima, zai samu Allah mai yawan gafara ko mai yawan jin kai, Allah zai gafarta masa. Kyauta na bakwai ita ce aya ta 48 ta suratul Nisa, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Wa man yushrik billah. Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah bai gafartawa ai shirka da shi, wanda ya mutu yana shirka, wannan mutum ya mutu da babban laifi. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, amma Allah yana gafarta zunubin da ya kasa shirka. Ba ga kowa ba ne, sai ga wanda Allah ya nufi. Allah ka gafarta mana. Wa man yushrik billah, wanda ko ya shirka da Allah, faqad iftara isman azima, haqiqa wannan ya kirkiro zunubi mai girman gaske.
Jabir bin Abdullah ya ruwaito hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 93. Annabi ya ce ma min abdin ya mutu, babu wani musulmi da zai bar duniya, la yushriku billahi shay'an, ya mutu baya shirka. In dai ka mutu baka shirka, Annabi ya ce illa halat lahu al-maghfira, shi wannan mutumin dama ya mutu tuni Allah ya riga ya halatta masa zai gafarta mishi. Abinda kawai ake tsoratarwa musulmi ya mutu yana yi shine shirka. Amma muddin ka mutu baka shirka, manzon Allah ya ce to ka mutu kana da halalci, wato kana cikin waɗanda Allah ya halatta zai gafarta musu. In sha'a gafara lahu, in Allah ya ga dama zai gafarta masa, wa in sha'a azabahu, in Allah ya ga dama zai masa azaba. Inna Allah astafna, Allah ya riga ya keɓe dai ya ce shirka ce kadai ba a son ka mutu kana yin ta, amma duk wani zunubi da ka mutu kana yin ta nafila ce, don ku Allah zai ma gafara. Allah shi gafarta mana zunubi. Yace kyauta ta takwas wacce Allah ya wa annabi al'ummar manzon Allah ita ce aya ta 152 ta suratul Nisa, innal ladina yakfuruna billahi wa rasulihi.
إن الذين يكفرون بالله ورسله ولم يفرقوا بين الله ورسله
ويريدون أن يفرقوا.
ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا.
Sai ya ce
أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Innal ladina yakfuruna billahi wa rusulihi, wadanda suke kafirce ma Allah da manzanninsa, wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, suna so su bambanta tsakanin Allah da manzanninsa. Haramun ne musulmi ya ki imani da wani annabi, wajibi ne kai imani da duka annabawan Allah. Wanda ya bambanta wani annabi daga wani, wa yaquluna, suke cewa nu'minu bi ba'dhin wa nakfuru bi ba'd, mun yadda da wasu mun ki wasu, wa yuriduna an yattakhidhu baina zalika sabila, suna so su kama wa kansu hanya a tsakanin haka. Ulaika humul kafiruna haka, waɗannan su ne kafirai na gaskiya inji Allah. Wa a'tadna lil kafirina azaban muhina, mun yi ko tattalin azaba mai wulakantarwa ga kafirai. Allah shi kare mu. Wallazina amanu billahi.
والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف نؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما.
Wallazina amanu billahi wa rusulihi, waɗanda ko suka yi imani da Allah kuma suka yi imani da manzannin Allah duka, su ne al'ummar Annabi Muhammad. Mun yi imani da Annabi Adam, mun yi imani da Annabi Nuhu, mun yi imani da Annabi Ibrahim, mun yi imani da Annabi Musa da Annabi Isa, Annabi Yahya, Annabi Zakariya, Annabi Muhammad. Walam yufarriqu baina ahadin minhum, basu bambanta wani daga cikin su ba. Ula'ika, waɗanda suka yi wannan imanin, sawfa yu'tihim ujurahum, Allah yake da sannu zai ba su ladan su. Kun ga Allah ya mana alkawari da sannu zai ba mu lada. Wa kana Allahu ghafurur rahima, kuma Allah ya kasance mai yawan gafara mai yawan jin kai. Allah ya gafarta mana kurakurai, Allah kuma ya mana rahamarsa.